Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ci gaba daga cikin karatun da muka ɗauka, wato faɗin yanayin nahisancin mutane, muka yi amfani da burjai, yanda rayuwa take kasancewa daga halayya, mu'amala da mutane, kasuwanci dai da sauransu. So za mu ci gaba yau insha Allahu rabbi, kamar yadda muka saba muna ɗaukan burjai ne guda biyu, inda a baya mun yi na hutu da dalhu, muka yi jadayu da kuma ƙausu. To yau insha Allahu rabbi za mu yi na aƙarabu da kuma mizanu insha Allahu rabbi. A yayin da insha Allah za mu fara kamar yadda muka saba da macen ɓangaren matan, sai kuma mu yi maganan su ma mazan idan sun kasance irin cikin nahisanci kamar yadda muka saba insha Allahu rabbi. Ina mai ƙara sanarwa ga wanda ya san ya ba da kuɗi na sabulu kuma alhali ba a tura masa ba har yanzu, don Allah ya yi magana, saboda yanayin yawan mutane. A iya tunanina dai na gama ba wa kowa, amma wanda bai karɓa ba ya yi magana. Sannan waɗanda suke da buƙata za su iya su yi magana, insha Allahu rabbi za su samu insha Allahu rabbi. So daga ciki mun yi maganan amfanin wannan karatu da dai sauransu, da kuma yanda ake yi a magance. Domin ƙarin bayani dai, wanda ba su saurari bidiyon ba za su saurari bidiyo tun na farko har zuwa wannan, ko kuma ga lambar mu na WhatsApp insha Allahu rabbi, sai mu yi magana a nan insha Allah. So ita macen ƙausu, wai na ce ƙausu, macen aƙarabu. Macen aƙarabu idan tana irin yanayi na nahisanci, tana kasancewa mace ce mai tsananin kishi da fushi. Idan aka ɓata mata rai ba ta da saurin yafiya, kuma tana iya riƙe mutum a zuciyarta na tsawon lokaci. Tana da basira sosai wajen gano sirrin mutane, amma nahisanci yana sa ta yin amfani da waɗannan basiran wajen kaman zargin mutane ko kuma tunanin ana ƙulla mata makirci. Wato a koda yaushe kawai ita za ta dinga ji kawai ba a mata daidai ba, ko kuma ga shi ita ana mata ba daidai ɗin ba. Misali, ba ta da yadda dai a taƙaice. Tana da kwarjini na musamman, amma a lokacin nahisanci wannan kwarjinin nata yana sa mutane su ji tsoronta, su matso irin kusa ma da ita, ko kuma su ji ba su yadda ma da ita ba ma ita ma ɗin kwata-kwata. Yanda take ji ba ta yarda da mutane, to ita ma haka mutane za su dinga jin ba sa yarda da ita. So mace idan kin kasance aƙarabu ce, in nahisiya ce, to haka za ki ga rayuwarki take ciki. Macen aƙarabu a lokacin nahisanci tana yawan fuskantar ƙalubale fagen soyayya, tana iya fuskantar jinkiri aure ko kuma samun miji wanda zai riƙa nuna mata zafi ko rashin kulawa. So tana fuskantar hassada mai tsanani daga mata, musamman waɗanda suke ganin irin kwarjininta ko darajar nata. So ana yawan yi mata asiri ko makirci domin a raba ta da masoyanta. So yawancin maƙiyanta mata ne waɗanda take mu'amala da su yau da kullum, waɗanda suke nuna mata fara'a a fili amma suna ƙunshe da ƙiyayya a zuciyarsu afwan. Tana da ƙoƙarin neman na kanta, amma nahisancin yana sanya tsayuwar harka. Tana iya samun kuɗi da yawa a lokaci guda, sannan kuma kuɗin su ɓace ta hanyar da ba ta yi tsammani ba. Tana iya samun gado daga wajen iyaye ko miji, amma nahisancin yana sa a riƙa samun rigima ko shari'a kafin dukiyar ta zauna a hannunta. Aƙarabu tana mulkar gaɓoɓin sirri. Misali, a lokacin nahisanci macen tana yawan fama da ciwon ciki, matsalolin jinin al'ada ko kuma ciwon mahaifa, ciwon kai, ciwon zazzaɓi, saboda tauraron Marika wuta ne, ɗabi'arsa tana yawan fama da zazzaɓi, Mai zafi da ciwon kai, wanda hakan yake shafar idanunta ma, har idanunta za ta dinga ji. So wannan kenan. Tana buƙatar ta kiyaye wuta da abubuwa masu zafi a lokacin irin idan ta kasance nahisiya ne. So wannan kenan abubuwa wanda ita ma a taƙaice idan an tambaye ka wace ce macen aƙarabu nahisiya, sai ka ce macen aƙarabu nahisiya mace ce mai ƙarfin zuciya, amma rayuwarta tana buƙatar yawan addu'a da kariya daga maƙiya na ɓoye. Tana buƙatar ta rage ɓoye sirrinta kuma ta rage yawan amincewa da mutane. So wannan shi ne a taƙaice. Sai mu je na gaba, wato shi ne aƙarabu namiji idan ya kasance nahisi ne. Kada a manta, wanda ya ba da kuɗi na sabulu ba a ba shi ba, to don Allah ya yi magana. Wanda kuma wanda yake buƙata kuma insha Allahu rabbi zai samu, kasancewar mutane suna ta nema har yanzu, hakan ya saka muka ƙara yi, kuma insha Allahu rabbi za a samu da yardar Allah insha Allah. Ga wanda ma suka karɓa za su iya su ajiye mana a comment section misali yanda suka ji abin bayan amfani da shi insha Allahu rabbi. Za mu ji daɗin ganin review ko kuma comment a kan shi sabulun insha Allah. To, namijin aƙarabu idan ya kasance yana nahisi ne shi. To, daga ciki idan muka duba zai kasance mutum ne namijin aƙarabu a lokacin nahisanci yakan kasance mutum ne mai tsananin fushi wanda yake ɓoyewa a zuciyarsa, baya saurin yafiya, kuma sannan yana iya shafar shekaru yana jiran lokacin da zai rama abin da aka yi masa. Yanda ka san wani Bafulatani. Ku yi haƙuri Fulani, na kasance daga Maiduguri ne, to don na tsokane ku ba wani abu ba ne ba, yawwa. So wannan kenan. Sannan nahisancin yana juya hazaƙarsa ta zama makirci. Yakan iya zama mutum mai wuyar ganewa. Zai yi wahala ka fahimci ma meye to wannan yake nufi a rayuwarsa, wanda yake magana daban amma kuma abin da yake zuciyarsa daban. Baya yarda da kowa, ko da kuwa matarsa ce ko abokinsa na kusa. Wannan shakkun yakan sanya shi ya zama mai kaɗaici. Aƙarabu mutum ne mai naci, amma idan ya kasance nahisi ne, arzikinsa yana zuwa ne daga ƙarya ko kuma bayan ya sha wahala, ya sha fama da maƙiya. Yana fuskantar matsananciyar hassada daga mutane da yake sana'a da su. Sannan yakan yi asarar dukiya ta hanyar maganar baki ko kuma kamar gobara kenan, yana iya samun gobara da dai sauransu. Yana iya samun gado, amma nahisancin yana sa a riƙa samun rigima a kan dukiyar har sai ta kusa ƙarewa. Namijin aƙarabu a lokacin nahisanci yakan sami matsala da mata sosai. Yana iya kasancewa mace mai zafin rai kamar sa, ko kuma mace wacce za ta riƙa yi masa asarar, afwan, asiri domin ta mallake shi. So zai iya fama da wannan ta ɓangaren mata ma. Sannan yana nuna cewa yana da maƙiya da yawa waɗanda baya gane su, kuma galibi mutane ne waɗanda yake cin abinci da su ma, ma'ana na kusa da shi ne dai a taƙaice. So mutumin aƙarabu So ana dai misali ɓangaren rashin lafiya a lokacin nahisanci, yana yawan fama da ciwon sanyi irin su STI, UTI da dai sauransu, ire-iren waɗannan matsalolin da suka shafi mahaifarsa. Sannan kuma yana iya samun matsaloli irin na basir ko kuma ciwon ciki mai zafi. So wannan kenan daga cikin abubuwan da za mu iya mu yi magana a kai a yanzu shi mutumin aƙarabu. So a taƙaice, idan an tambaye ka wane ne namijin aƙarabu idan yana nahisanci, sai ka ce mutum ne mai kwarjini, amma kuma rayuwarsa tana cike da adawa da kuma fafutuka. Yana buƙatar ya rage ɓoye damuwarsa a zuciyarsa kuma ya dinga yawan sadaka. Hakan zai taimaka masa sosai da sosai insha Allah. So wannan kenan. Kuma burji na bakwai, wato shi ne burjin mizanu. Kamar yadda muka sani ne, su ma suna da ɓangaren mata da kuma maza. Za mu fara da matan sai mu ƙarasa da maza a wannan bidiyon insha Allahu rabbi. Macen mizanu yana daga cikin halayyarta idan ta kasance tana nahisi, tana zama mace ne mai yawan jinkiri wajen yanke shawara, a asalinta kenan fa. Amma idan nahisiya ce, yana sa ta ta riƙa tsoron yin kuskure, wanda hakan yakan sa ta rasa damammaki masu yawa. Tana da matuƙar son ado da abubuwan more rayuwa. A lokacin nahisanci wannan halin yana juyawa ya zama almubazzaranci, inda take kashe kuɗi fiye da ƙima domin kawai ta nuna kanta ko ta burge wasu. Tana iya nuna fara'a a fili, amma a zuciyarta tana ƙunshe da damuwa ko ɓacin rai wanda ba ta faɗa wa kowa, wanda hakan yana taɓa rauhaniyyarta. Macen mizanu a lokacin nahisanci tana iya fuskantar jinkirin aure saboda yawan zaɓi ko kuma samun maza masu yaudara waɗanda suke son dukiyarta ko kuma kyawunta kawai. Tana yawan samun rashin jituwa da mijinta akan abubuwa da suka shafi kashe kuɗi ko kuma yanda take mu'amala da wasu mutanen. Tana fuskantar hassada daga mata masu fararen fata wanda suke ganin kwarjininta ko kuma kyawunta da sauransu, sai su dinga mata hassada da sauransu. Tana da maƙiya mata waɗanda suke da jiji suke jita-jita a kanta, wanda suke yaɗa jita-jita a kanta, wato za su dinga fama da ire-iren waɗannan. Za ta dinga fama a dinga kai maganganu, abin da bata yi ba ta ce an yi, ko kuma abin da ba ta yi a ce tana yi da dai sauransu. Sannan ko nawa take samu, nahisanci yana sa kuɗin su riƙa tafiya akan abubuwan da ba su da amfani ko kuma su ƙare a wajen kwalliya da sutura. Idan tana sana'a, tana yawan fuskantar lokaci da kowa zai daina siyan abu ko kuma ta rasa, mene ne zan ce, ƙwarin gwiwa na cigaba da wannan sana'ar. So a lokacin nahisanci matsalar da za ta dinga fama da shi shi ne mafi yawancin lokaci shi ne matsalar ciwon ƙoda ko sanyi a mafitsara ko kuma ciwon baya. Sannan tana iya fuskantar ƙuraje ko kuma matsalolin fata wanda suke ɓata mata kyawunta a lokacin nahisancinta, idan tana nahisanci a rayuwarta kenan. So waɗannan su ne abubuwan da ita macen mizanu za ta iya ta fuskanta a rayuwarta da dai sauransu. A taƙaice, idan an tambaye ka wace ce macen mizanu a lokacin nahisanci ko kuma nahisiya, sai ka ce mace ce mai buri, amma kuma damuwa yana yawan kashe kuɗi suna yi mata cikas. Tana buƙatar natsuwa da yawan addu'a domin kiyaye kyawunta Da zamantakewarta. So wannan shine a taƙaice ga ita macen mizanu. A gurguje sai mu je ga namiji mizanu idan ya kasance nahisi ne. Namijin mizanu a lokacin nahisi yakan kasance mutum ne mai yawan shakku da rashin iya yanke shawara. Yana iya ɓata lokaci mai yawa yana tunanin abin da ya kamata ya yi har damar ta wuce shi. So wannan nahisancin yana sanya shi kasala da son jin daɗin rayuwa ba tare da yin aiki tuƙuru ba, wanda hakan yana sa ya zama mai yawan dogaro ga wasu. Baya cika nuna fushi a fili, amma yana iya riƙe mutum a zuciya, wanda hakan yakan sa ya zama mai yawan damuwa da baƙin ciki na zuciya. Na'am, saboda yanayin tauraronsa mun ga cewa Zahara ne, yana iya in ya kasance nahisi ne, wato yakan kasance mai almubazzaranci ne. Yana kashe kuɗi wajen ado ko kuma gurin mata ko kuma hidimomin da ba su da amfani don kawai ya burge mutane. Yana da haɗarin yana mene ne kamar rariyar hannu za mu ce da sauransu, sannan kuma yana afkawa hannun abokan wanda suke tarayya da shi, wanda suke yaudararsa da dai sauransu. Nan gargaɗin da dai za a yi maka a nan shi ne kan shiga yarjejeniyar da mutane a lokacin da tauraronka yake irin cikin raunin nan, ka kiyaye domin za ka iya ka dinga afkawa cikin masifu marasa amfani. Burjin mizanu burji ne na soyayya da adalci, amma nahisancin yana sa shi ya samu matsala. So a taƙaice dai namiji mizanu nahisancin yana sa shi ya samu matsala wajen ɗorewa dangantaka da mutane. Yana iya fuskantar jinkirin aure ko kuma samun mace mai yawan buƙatu da rigima. So maƙiya, zai fuskanci adawa da sharri daga wasu mata, musamman waɗanda ya taɓa mu'amala da su a baya ko aure ko dai wasu abubuwa makamancin haka. Rashin lafiya, akwai matsalar rashin lafiyar ƙoda da kuma ciwon baya da dai sauransu. Yana yawan fama da ciwon ƙoda kenan ko kuma matsalar mafitsara. Yana yawan jin zafi a ƙunƙuminsa ko gaɓoɓinsa. So nahisancin yana sanya shi ya zama mai kasala da nauyin jiki. A taƙaice idan an tambaye ka wane ne namiji mizanu nahisi, za ka iya ka ce mutum ne mai buƙatar ya zama mai tsananin irin mutum ne wanda yake son ya ji shi yana da kuɗi kuma mene ne zan ce, shi dai a rayuwarsa yana so ya dinga jin cewa yana da kuɗi kuma kamar mutane su amince da shi da sauransu cikin sauri, sannan kuma tattaunawar hali da dai sauransu. To amma wannan abubuwan ba sa samuwa, kyansa ma ya guje wa mutane, kuma sannan ya yi ƙoƙarin ya daina nuna cewa dole dole sai ya burge mutane da sauransu. So wannan shi ne a taƙaice. Insha Allah ga lambar mu na WhatsApp ga wanda yake neman ƙarin bayani zai iya tuntuɓe mu. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.